A wani asirin da aka bankaɗo, ƙasar Uganda ta tura sojoji 1,000, amma fa sun yi hatsari sun mutu, da yawa sun jakkatu daga ciki. Kuma a yanzu haka tana nan tana ƙara shirye-shiryen tara tura wasu 1,000 zuwa ƙasar mamaya. A daidai lokacin da ƙasar mamaya sojojinta suka tashi ƙarewa, wato jama'a, maganar tsagaita wutar nan fa, kar ku tunanin cewa wai tsagaita wuta aka yi tsakanin dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya. A'a, an tsagaita wuta, an hana ƙasar mamaya kai hare-hare kan talakawa, wato kan garuruwa wanda basu je basu gani ba. Amma fa a bakin boda ana nan ana gwabza faɗa fa. To a yanzu haka ƙasar mamaya tana nan tana neman taimakon wato ƙasar Uganda, wanda ta tura sojoji 1,000 sun samu matsala, da yawa daga ciki sun mutu, kuma a yanzu haka suna nan suna tunanin ƙara tura wasu 1,000. Maganar da yake fitowa, duk da suna cikin matsala ta siyasa a yanzu haka, abubuwan siyasa ana nan ana gudanar da zanga-zanga, to yanzu dai 'yan ƙasar sun fito zanga-zangar ƙin jinin wannan tura sojojin da kuma canjin ma gwamnatin gabaki ɗaya. Inda hafsan sojojin ya fito ya tabbatar da cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen kare ƙasar mamaya saboda aminantaka da kuma dangantaka da take tsakaninsu. Wanda kuma a tunaninsu wa'annan baƙaƙen sojojin da za a ɗauko a kawo su bakin boda, wato za a janye sauran sojojin da suka rage na ƙasar mamaya ne a sa wa'annan baƙaƙen wajen yadda za su kara da dakarun Mai Nasara. Amma mun tabbatar da cewa yadda suka tafi wa'ancan ba su yi nasara ba, su ma wannan idan suka je to sun je makabartansu ne. To yanzu ne fa za su fara fafatawan ta ƙasa, wato gaba da gaba. Ba wai ta'addancin rashin mutuncin da suka saba yi ba, wanda Jamhuriyar Musulunci a ta dakatar da shi. Muddin ƙasar mamaya ta kai wannan hare-haren na rashin mutunci irin wanda ta yi a Gaza, to ho ba za ta yadda ba. Amma dai a yanzu haka ƙasar Uganda ta ɗau alƙawarin cewa za ta yi, kuma ta fara cikawa, ta ma fara tura sojojinta wato zuwa su kare ƙasar mamaya. Daidai lokacin da sojojin mamaya ɗin suka ɗauko ƙarewa da kuma irin yadda ake da gargazar su. Kun ga daga nan ƙasar mamaya za ta samu sauƙi, za ta janye sojojinta da suka rage, sannan kuma za a tura baƙaƙe a ƙara ƙarasar da su. To in Allah da kun zo ƙarshen ku kuma kun zo gidan wutar jahannam, kun zo ƙarshen ku kuma kun zo inda ba za ku ƙara komawa ba. To dai a yanzu haka dalilin wannan abin rikici yana nan yana ƙoƙarin ɓallewa, har ma wasu mutane sun fara fito zanga-zanga akan wannan ƙudurin na hafsan sojojin ƙasar Uganda wanda ya fito da shi, wanda kuma ya fara aiwatar da shi. To a ci
Ba wai misali kamar yadda ake faɗa mana shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ka kalli yadda ya rayu a duniya kawai sai ka san cewa ba wata abu kaskancacciya a gurin Allah irin duniya. Saboda inda duniya tana da wani daraja a gurin Allah, to da ba wanda za mu ga Allah ya masa ado da duniya irin Annabi Muhammadu. To kuma sai muka ga babu wanda Allah ya jarrabe shi ma a rayuwar duniya irin manzon Allah. Dan a nuna maka ita wannan duniya ɗin nan fa wata abar banza ce, bata kai falalan la ilaha illallah ɗaya ba gaba ɗayanta. Akwai hadisin Annabi da yake cewa, wato da a ce, wato law kanatid dunya ta'dhulu inda Allah janaha ba'udatin lama saqa kafirun minha shurbata ma'in. Da a ce darajar duniya a gurin Allah ta kai darajar fiffiken sauro ɗaya, kafiri ko moɗar ruwa ɗaya ba zai samu ya sha ba. Amma kaga su suka fi kowa watayawa a duniya. To domin a nuna maka ita wannan mizani na a tara wa mutum wani abun duniya ba shine mizanin da yake nuna maka matsayinsa a gurin Allah ba. To wannan yana nuna mana kar muke al-igtirar bil mazahir, muna barin al-ihtimam bil jawahir. Ma'ana kar ya kasance babban ihtimami, mizanin da zamu ke auna mutane da shi shine kawai me mutum yake da shi na duniya, me ya mallaka, wani property ya tara, da wannan mizanin da aka auna ka fahimta cewa makusancin Allah ne, wannan ba haka yake ba. To a irin haka sai kaga a wannan lokaci galiban mutane suna walakanta manya-manyan bayan Allah, sannan kuma suna zuwa suna girmama wasu mutanen banza. Saboda da aka ga bawan Allah cikakken kamili kudubi, amma sai kaga Allah ya bar shi cikin wata mazhari, wanda wannan mazhari in an ce ka saye shi a naira ba za ka saye shi ba, amma matsayinsa a gurin Allah babban matsayi ne, amma a mazhari a zahiri bai da wani kamala, bai da wani daraja. Kuma hatta a cikin da'iran sahabban manzan Allah an tabbatar mana da haka. Rubba ash'asa akbar zi damraini madfu'un bil abwabi, ko kuma la yu'ba'u bihi alal abwabi, law aqsama ala Allah la abarrahu. Annabi ya ce da ku ga mutum futu futu kura kura, zi damraini, rigan jikinsa daban, wandan jikinsa daban, amma matsayin wannan mutumin a gurin Allah law aqsama ala Allah la abarrahu, inda dai rantsa ya ce wallahi Allah kai kaza, to sai Allah yayi wannan abin. Wanda akwai wannan a cikin sahabban manzan Allah, Barra ibn Malik, wan Anas dan Maliki, sahabin manzan Allah, shi sunansa ma Qasimur Rahmani ake ce masa a zamanin.
Ma'ana mai rantsuwa da Allah, Allah biya buƙata. In ana wani husuma tsakanin sahabbai, sukan ce ku tashi mu je gurin Kasimun Rabbi, Kasimun Rahmani. Shi in an je gurin sa, ba wai zai tsaya yana addu'a yana Allah ka bamu kaza, Allah ka bamu kaza ba ne. A'a, rantsuwa zai ce wallahi Allah kai kaza, kuma Allah yayi, saboda girman sa a gurin Allah. Amma in ga gan shi a mazahari bai.
'Yan Boko Haram muka yi hannun riga da su. A nan ne su da awan na Suleja, a nan muka rabu da su. Su duk wanda ake mulkansa ƙarƙashin democracy ma kafiri ne. Ko ka yadda ko baka yadda ba, kai kafiri ne.
Wai kawai Jamilu, wani irin mutumin banza ne kai. Wai an taɓa da'awa da ƙarya? An taɓa da'awa da ƙarya, Jamilu? Wani sakare ne kai. Ni ya fita batun ga tun daga ga ba ɗalibai ba ne a gabanka. Ka tara wasu jahilai kawai. Yanzu wannan idan za a kashe ka aka ce ka wajen, ba za ka iya nunawa ba. Na rantsa yara na sa 500,000, duk ɗan midiyan da ya isa ya kawo wannan magana inda muka faɗa, wallahi zan bashi. Jamilu, ƙarya za ka yi da'awa? Wani sakare ne, wani shashasha ne kai. Wa ga maka malami mai da'awa yana ƙarya? Ta ina za ka dinga da'awa kuma kana ƙarya? Subhanallah. Shi za ke ga maka haddata Idris ya mutu bai taɓa ma wani ƙarya ba, amma kai tun daga na farko har yau sai ka yi ƙarya. Da ƙarya za ka yi da'awa? Da ƙarya za ka yi da'awa? Mun ce duk wanda ya zaɓe arne ne, mushriki ne. Abin da muka faɗa kenan, arne ne, mushriki ne, haka muka faɗa. Amma da ƙarya kullum, Jamilu. To mun sa 500, wala duk wanda ya kara ba shi 500,000 wallahi. Kuma kwanan na ji an ce ka ce shirka ma da kuke ashe ba dan a kawo shari'a ba ne, ashe kuna shirka saboda shinkafa ne, saboda tuwo. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Cabbi. To mu dai muna jira duk ɗan social media da ya kawo wannan magana, za mu ba shi 500,000.